Iyalin Ibrahim akwai kyakkyawar zaman lafiya cike da soyayya da haɗin kai. Yana matuƙar son ‘ya'yansa, amma bai bari gata ya sangarta su ba. Sun san girman na gaba da su, ga mayar da kai a karatu. Zai ba matar Audi akwai mutunci kuma ba ta son zaman wa da ƙani suke ba. Ita kawai ya ce ya samu aiki ne, sai dai tsoron mijinta ya sa take yawan keɓewa a gefen su. Tunda ta je ɓangaren su wata rana yi mata duka. Bisa wannan dalilin Shamsu ya zama ita kaɗai ya fi sakewa da ita, babu wata shakuwa tsakaninsu da su Arkam, saboda ko ya fito da niyyar wasa da su da kallo kawai Audi zai sa ya koma. Baya son su saba, bare a yi hirar da za ta sa Shamsun ya faɗi wata maganar da za ta iya tona masa asiri. Wata tafiya da Ibrahim ya Kano sai ya samu kansa da matsananciyar kewar Jamalu. Yana yawan ba wa Audi kuɗi idan zai je ganin gida a bashi, saboda yadda ya kula Audun baya son ya yi zumunci da ɗan uwan nasa, shi yasa ya cire shi daga ransa. Gidan Yalwaji ya fara zuwa sai kawunnansa don ita ta rasu, suna nan dai ba da bakin halinsu. Ya kawo abin da zai ba su suka karɓa ba ko kunya, sannan ya wuce gidan Malle. A ranar cikin sa'a babu kowa domin Malle da Kanwa sun tafi gidan iyayenta akan kiran da angon mahaifinta ya yi musu. Sahara ce kaɗai a gidan, suka gaisa a mutunce. Ji take kamar ta yi kuka don murnar ganinsa da kuma jin wai Jamalu ya zo gani. Allahu Akbar, Jamalu yana gane ai tun shekara 10 da suka wuce. Su ɗaya yake zuwa dai duk shekara saboda nisa. Sati mai zuwa nake sa rai da zuwan sana shekarar nan. Abin mamaki ya bashi sosai domin ko satin Audi ɗaya da komawa gida da sunan ya zo ganin kawun nasa, kuma ya ba wa Jamalu sakonsa. Ya dai daure ya ce ki ce an bar ku gida shiru don ma Audi yana zuwa. Firfito da idanu ta yi, wani Audi? Rabonmu da shi tun tafiyar ku ai. Jinjina kai Ibrahim yayi, amma ya ɓoye mamakinsa ta hanyar cewa shi Jamalu kuma sai ya kasa nema na ko gaisawa ni, ya yi aure kuwa? Sahara ta saki murmushi mai ciwo ta ce yaro, duk duniya idan ka cire iyayenka babu mai ƙaunar ka sama da Jamalu. Ya yi aure, sunanka ya raɗa wa babban ɗan sama. Tashi ta kafin ya samu damar magana ta shiga ɗakinta ta ɗauko masa hoton Jamalu da iyalinsa. Kallon su ya dinga yi ɗaya bayan ɗaya har bai san sanda yana ɗigar da hawaye akan hoton ba, sai da ya ji Sahara ta fashe da kuka tana zancen zucin da ya fito. Jini ba ƙarya ba. Me kika ce? Ya tambaye ta da sauri. Sai ta ce babu komai. Bai matsa mata ba, sai dai ya tafi da tunanin barkatai a ransa. Wani ɗan dattijo ya samu a waje ya tambaye shi ko ya san Auri ɗan marigayi Malam Iro Karamci. Wata irin dariya mutumin ya yi sannan ya ce Jamalu dai ko Audi? Ya ɗan rage murya tare da kare bakinsa ya matso kusa da Ibrahim. Ɗan malla ne amma shege na an zata ba mu sani ba. A gigice Ibrahim ya ce Audi ne ɗan mai gidan can, Jamalu kuma ɗan magajiya matar Malam Zakari? Cikin kosa da guntun ɓacin rai mutum ya ce haka na ce, ko baka jin Hausa ne? Hannun Ibrahim har rawa yake yi, ya zaro kuɗi ya bashi ya tafi wurin motar sai yana yarfa gumin da yake tsatsafo masa kamar ruwan wanka. A hanyar su ta komawa Kano suka tsaya zai sayi furar da Dada ta bashi sako. Hoton da ya saka a cikin jarida ya faɗo lokacin da zai ɗauki wallet ɗinsa. Direban sa ne ya ɗauko hoton, ganin yadda uban gidan nasa ya bi shi da gudu da iska ta kaɗa shi can juji. Kare masa kallo ya har sai da Ibrahim ya tambaye shi ko ya san na cikin hoton da doki da ɗoki. Ya so yi min kama da wani da na taɓa gani sau uku suna rigima da Alhaji Audi a wajen kamfani. Shi wancan Alhaji ya ce ɗan maula ne don kusan duka masu gadi sun gane shi, an ce yana zuwa duk shekara don naci. Wani irin abu Ibrahim ya ji a ransa kuma a take ya shiga tunanin anya babu lauje cikin naɗi. Me yake faruwa tsakanin Audi da ɗan uwansa wanda ya janyo aka yi masa ƙarya irin wannan? Idan ya sake zuwa ka tabbatar ka sanar da ni kafin ya tafi, tunda ka fi zama a wurin masu gadin. Daga ranar wannan direban nan ya mayar da hankali wurin zaman bakin gate tamkar mai gadi sosai. Shi ko Ibrahim bai nuna wa Audi komai ba, shi kaɗai yake ƙunshe farin cikin ya mamaye zuciyarsa, amma yana jiran zuwan Jamalu ya warware masa komai kafin ya faɗa wa Hafsatu Manga. Sai aka yi sa'a ko sati 2 ba a yi ba lokacin zuwan Jamalu kamar yadda ya saba a masauki ya bar iyalin nasa ya tafi kamfanin Karam. Direban nan yana zaune akan kujera suna hira da masu gadi, kamar daga sama ya hango shi. Da sauri ya ruga ya riko hannunsa ya kai shi ɗakin masu gadi. Jamalu har ya ɗan tsorata sai ya ce da shi ya zauna zai kira masa wanda yake zuwa domin sa. Kai tsaye ofishin Ibrahim ya je, wanda saboda aikin da ya bashi ya sanar cewar bashi da shamaki idan ya zo neman sa. Yallaɓai ya zo kawai ya ce da murmushi. Ibrahim ya tura tulan takardun gabansa ya tashi da sauri. Auri ya tafi gida ranar saboda kiransa da Hajiya Manga ta a waya cewa kawunsa mai suna Bauta ya zo. Jin sunan ya kiɗima shi ya fice da sauri kafin kanwa ne kanin kanwa ne idan ya yi subutar baki ya faɗa masa shi kanin mahaifiyarsa ne shi kenan. Ibrahim yana tura ƙofar ɗakin a firgice Jamalu ya tashi yana cewa Auri, ka yi wa Allah ka barin na gan shi ko daga bakin.
Bakin ya bari a buɗe har Ibrahim ya ƙaraso gabansa ya tsaya, idanuwansa duk sun kaɗa sun yi ja. Baki na ruwa Ibrahim ya ce da shi, "Ya barka ka ganni ko daga nesa ne ko?" "Ba haka ba ne," Jamalu ya ce a hankali. "To yaya ne?" Jamaluddin Ira Karamci. Kasa magana Jamalu, Ibrahim ya ce, "Kai ne ɗan uwan da na je neman a Falgoran daji?" Da sauri ya gyaɗa kai yana ƙoƙarin danna ƙwallon da ke ƙoƙarin zubo masa. Ibrahim ya tako daddabshi ya kama hannunsa ya riƙe tsakanin nasa guda biyu. "Me yasa, me na yi ban cancanci ka yi zumunci da ni ba saboda rashin waiwayar ka da wuri?" Hawayen ne ya zubo yayin da Jamalu ya shiga kaɗa kai. "Ba kai ba ne Ibrahim, ni ne. Gazawata ta janyo ba zan iya hana Audi abin da ya yi niyya ba. Yanzu dai babu abin da ya haɗa ni da wannan mai katon cikin ku." Tare suka tuntsire da dariya mai haɗu da hawaye suka runguma juna. Sun ɗauki lokaci suna musayar labari akan abubuwan da suka gabata kafin wannan rana. Kafin su gama sun yi hawaye sun kuma yi matuƙar farin cikin gane junansu. Kowa ya faɗa wa ɗan uwansa komai game da iyalinsa. Ibrahim ya yi murnar jin har takwara Jamalu ya yi masa shi ma. Wato dai sai da ka saka Akram ɗin nan ka ji daɗi. Yi dariya bayan ya ji wai ashe sunan Arkam ya so sakawa. Jamalu ma dariyar yayi, "Laifinka ne, sai ka zaɓi suna mai wahalar faɗa, ni ban ma taɓa jinsa ba." Takaitaccen tarihi da gudunmawar Arkam ibn Arkam, babban sahabi wanda gidansa ya zama tushen farkon yada addinin musulunci a ɓoye, ya samu daga wurin Ibrahim. To yanzu ni da na sa Akram kuma fa sunan waye? Yanayinsa ya sa Ibrahim dariya sosai. "Har ka manta inkiyar mahaifinmu ce karamci? Akram ai yana nufin mutum mai karamci, yaya Jamalu." "Yaya?" Jamalu ya ce da ɗimbin mamaki. "Na kira wancan matsiyacin ma bare kai ɗan uwana." Miƙewa ya cike da ɗoki ya ce masa su fita ya kai shi masaukinsa ya ga iyalinsa. "Can zan barka na wuce gida na sallame shi, idan ya yi min gardama zan haɗa shi da 'yan sanda ne." Damuwa mara dalili ce ta bayyana akan fuskar Jamalu. Cikin wani irin yanayi na sanyin jiki ya ce, "Mu je tare dai. Ba na son ya sake ganin ka nan kusa yaya." Ibrahim ya sake riƙe masa hannu. "Idan ya san tare muke ya yi yunƙurin cutar da kai, ba zan taɓa yafe masa ba. Ka bari na gyara komai insha Allahu yau a gidana." "A'a, a gidanmu za ka kwana," ya amsa masa da tarin fara'a a fuskar shi. Ba wai shi kaɗai ne ɗan uwansa ba, tunda Dada tana da 'ya'ya har biyar, sai dai ya fi jin kusanci da Jamalu saboda tausayinsa da yake ji. Banda shi Ibrahim ɗin, Jamalu ba shi da kowa sai 'ya'yan 'yan uwan mahaifiyarsa. Ta ɓangaren babansu kuma duk su biyun ba sa ce ga wani da yake maraba da su ba. Sake riko shi Jamalu ya yi haka kurum yana jin matsanancin tsoro da fargabar rabuwa da ƙanin nasa. Ibrahim ya kalli hannuwansa da ke haɗe, ya murmusa. "Kai, ba don kaddara ba da yanzu hannun nan ya gundure ni fa. Dan na san shi zai dinga kama ni muna zuwa makaranta ko ka dungure ni idan na yi maka laifi." Dariya suka yi sosai, amma abin mamaki ga dukkaninsu ta taho haɗe da zubar hawaye. Sakawa rayukansu suka yi cewa hawayen na farin ciki ne suka fita tare. Da isar su gidan, wanda ya kasance na wani ɗan uwan Baba Halilu ne, Jamalu ya shiga ya fito da yaran har Akram jariri. Munawwara ta tambaye shi ina za su je, ya ce mata ɗan uwansa ne zai gansa, amma bai ƙara shi bayanin ba, yana jira sai sun je gidan. "To ya shigo mana, kwantar da hankalin ki, ki fara haɗa mana kaya kawai, yau akwai labari Madinatul Munawwara." "Allah Abba," ta ce da ir dariyarta. Ficewa yi da yaran suna biye da shi. Ibrahim ya rasa inda zai saka ransa don farin ciki. Yana son yara, amma biyu Allah ya bashi, ashe ga huɗu kuma yana da su ƙari a wurin ɗan uwansa. Ɗaukar su yayi ɗaya bayan ɗaya, sannan da sauri ya bar gidan ganin Jamalu yana tararraban barin sai ya tafi. Burinsa kawai gobe su haɗu su duka a gaban Dada. Ya san dole ta yi murna don daga haɗuwar farko ba ta ƙaunar aure, sai dai zaman haƙuri tun da a zatanta jinin Malam Ira ne. Ranar da Ibrahim ya je Falgoran daji bai samu Malla da Kanwa ba a dalilin kiran da ango ya yi musu. Ashe an yanka ne ta tashi, sun je gidan sun tarar da shi tare da wani tantirin maharbi mai suna Bahago. Kanwa na ganin shi jikinta ya hau bari da karkarwa. Da wannan ango ya sake gazgata zancen Bahago, ransa a mungun ɓace ya daka mata tsawa. "Da gaske Audi dan Bahago ne ba mallan sarkin tauri ba?" Zubewa ta akan gwiwoyinta ta haɗa hannuwanta ta soma roƙar gafara. "Baba, ka yi min rai, sa'in da abin ya faru cewa idan na danganta shi da cikin ba zai bar ni da raina ba. Sai kika zaɓi ki muzanta ni, kika sa ni zuwa na tursasa Malla aurenki." Kallon mallan suka yi sai suka ga yana wani murmushi mai tattare da dariyar da ake son dannewa. Jin kansa yake kamar wanda aka sabulewa fata aka sauya masa da sabuwa. Audi dai shegen yaron nan da ya zame masa karfan kafa ashe ba jininsa ba ne. Duk sauran babatun da ango ya dinga yi har da yi masa faɗan cewa ba dai Da bai nemi yarsa ba, ai da ba zai karɓi sharrin da ta yi masa ba. Bai ji ba, miƙewa ya kakkaɓa rigarsa, ya yi wa ango godiya tare da faɗa masa halin da suka ciki da auren. Shi angon mutum ne mai tsauri da son ganin komai ya tafi daidai. Ba ɓata lokaci ya ce masa ya kwantar da hankalinsa, zai tura Bauta tun da ya san kan birnin Eko ya dawo da shi gida. Haka ya fita yana jin kukan kanwa da ya dankara wa saki har uku da kuma muryar Bahago yana ba da haƙuri, wanda rashin sake haihuwa ya saka shi biyu sahun dan ya ɗan da ya banzantar a baya. Abin da ya kawo Bauta gidan kenan, ya zo sanar da Audi saƙon ango. Duk tsagerancin sai yana tsoron kakan nasa, amma a wannan karon ko za a mutu bai ga uban da ya isa ya sanya shi barin Ibrahim ba. Suna cikin musayar yawo inda Bauta yake masa gargaɗi, shi kuma ya dage kan cewa idan suka tona masa asiri za a yi ɓatacciya. Arkam ya turo ƙofar falon mahaifinsa. Results ɗinsa na waye ya karɓo zai nuna Ibrahim, ya ci karo da Audi ya shaƙe wuyan Bauta. Bai bari ya gan shi ba, ya koma da baya da sauri, gabansa na faɗuwa. Me ya kai kawo shaƙe babban mutum mai farfara? Ya tambayi kanshi. Jiyawa zai bar wurin ya hango abban nasa ya shigo yana ta sauri. Tambayar sai ko ya ga Audi, ya faɗa masa abin da ya ga yana yi. To ka wuce wurin nan nan ku kada wanda ya shigo falon nan, ina zuwa. Har Arkam ya juya sai ya dakatar da shi da cewa girma ya ƙara kama ka Arkam. Ka sake samun ƙanne banda waɗanda ka sani a Kano. Abba, me kake nufi? Murmushi yayi, bari na sallama Audi na zo. Ka faɗa nan na dawo kuma na ce a ɗora abincin dare kamar na mutum 12. Kai ya sa ya shiga falon, shi kuma Arkam ya tafi isar da sako. Audi Malle, haka ne sunan ko? Ibrahim ya ce yana matsowa inda Audin ya saki wuyan kawun shi, hankali a tashe da ganin da ya yi masa. Sunan da ya ji ya kira shi da shi ne ya kiɗima shi ƙarshen kiɗima, har yana jin zuciyarsa na neman fasa masa ƙirji. Ibrahim, tsaya Ibrahim. Ibrahim bai tsaya ba sai da ya zo gabansa ya sanya hannu ya ɗauke shi da wani gigitaccen mari da ya janyo fashewar leɓensa. Wannan ramuwa ce akan marin da ka yi wa Jamaluddin Iro Karamci akan ido na ranar da muka fara haɗuwa. Razana da tashin hankali ne suka mamaye fuskarsa, ya daure ya ce, me Jamalin ya ce maka? Abinda tsoronka ya hana kowa faɗa min tun ranar da na zo neman ɗan uwana. Kofa ya nuna masa, idan ka fita yanzu ina tsammanin zaka isa gida kafin azahar gobe. Bauta sai ya ɗan matso kusa da Ibrahim ya faɗa masa waye mahaifin Audi. Bai yi mamaki ba don mutum irinsa bai ga alamun zuciyar musulunci ta ratsa shi ba. Audi na ganin hankalin Ibrahim ya ɗan karkata ga sauraron Bauta, ya ɗauko wani abun ado da aka ajiye akan teburin gilas na ceramic ya kwaɗa Ibrahim ɗin aka. Ƙasa ya yi jini ya wanke masa fuska, ya kamo hannunsa da ƙyar ya murɗe. Sakamakon kyautatawa ta gare ka kenan Audi. Shiru yayi, kansa na nasa jikin rawa yake kamar mazari. A wannan lokacin kansa ya kulle don bai hango wata mafita ba sama da daina numfashin Ibrahim a doron ƙasa. Ya riga ya yi ban kwana da talauci da rayuwar ƙasƙanci, bai ga kuma abin da zai mayar da shi cikinsu ba. Bauta ne ya ɗaga Ibrahim wanda jiri ke ɗibarsa cike da tsoron Audi. Kai Bauta, caka Bauta ya tsaya ya jiyo a ɗarare. Ibrahim faɗuwa ya kansa ya fashe ko? I, yau wato mu je a kai shi asibiti. A kafaɗa ya saba Ibrahim ya fito da gudu yana kururuwa kamar mata a zamanin jahiliya. Hafsatu Manga tana kicin tare da masu aiki, ta saki cokalin hannunta ta fito da gudu. Jikinta ne ya saki da ta yi arba da jinin Ibrahim da ya yi dogon layi tun daga ƙofar falonsa har ta waje da Audi ya nufa da shi. Gidan a take ruɗe suka fita zuwa asibiti, kowa hankali a tashe. Babu ɓata lokaci aka karɓi Ibrahim aka shiga da shi tiyata. Wannan lokacin da suka jira Allah kaɗai ya san halin da kowa yake ciki. Matarsa da 'ya'yansa addu'ar samun sa'a suke, yayin da Audi yake masa fatan mutuwa. Ma'aikatan kamfaninsa da dama sun zo, ciki har da Stoki Fa'ari wanda tun zuwan Audi ya ƙyanƙyaso rashin gaskiya a tare da shi. Bayan awa 2.5 aka fito da shi zuwa ɗakin da zai huta. Idanuwansa a rufe amma hankalinsa yana ga Jamalu da yake jiran komawarsa. Sai yamma Sawi ya ɗauke domin Mangama ta tafi gida haɗo masa abinci. Audi ne ya rage a ɗakin, ya nufi gadon Ibrahim yana wata irin dariya ƙasa-ƙasa. Ban taɓa son wani abu sama da kasancewa ɗan uwan Ibrahim Ira Karam ba. Da ka bar ni ba da niyyar cutar ka, yanzu kuwa na tabbatar ba za ka taɓa bari na ba. Da ƙyar Ibrahim ya buɗe kumburarren idanuwansa yana jin kansa yana barazanar tsagewa saboda ciwo. Idan kana so zan bar ka ka ci gaba da yi min aiki, abu ɗaya nake buƙata kai, ka bar ni na rayu da ɗan uwana. Lokaci ya ƙure Ibrahim, da Jamalu yana ƙaunar ka da ba zai faɗa maka gaskiya ba. Ka iya bakinka kafin ka bar duniya, dan abu ne mai sauƙi gare ni na turo maka ɗan uwan naka da iyalanku ku yi zumuncin a can.
Hawayen gaske ne suka zubo masa, ya saka hannu ya shaƙe wuyan Ibrahim bayan ya kwanto da kansa kusa da fuskarsa. Kai ne mutum na farko da zan fara yi wa ta'aziyyar mutuwarka. Allah ya ji kanka, Ibrahim. Shaƙa sosai ya kai wa wuyan. A daidai lokacin Madan Zainabu mai shara a asibitin ta turo ƙofa. Da sauri Adi ya sakar masa wuya, sai dai ta riga ta gani. Jikinsa ya bashi ta gan shi, amma da ta washe baki kamar bata ga komai ba sai ya saki ransa kaɗan. Shara ta zo ɗaukewa sai ta buge da zama, wai likita ne ya ce ta jira shi a nan. Ba yadda Audi ya iya, dole ya bar ta don kada ya sa ta zargi wani abu. Madan Zainabu bata tashi ba sai da likita ya shigo bayan kimanin rabin awa. A ƙofar ɗakin ta zauna har Manga ta dawo. Bata tsaya tunanin matar waye ba, ta kamo hannunta suka koma gefe. Hajiya, ku daina barin mai katon cikin nan yana zuwa wurin mara lafiyan ku. Kallon rashin fahimta ta yi mata, akan me za ta ɗora bayani ta ido huɗu da shi. Da sauri ta bar wurin, sai dai ta san yawa Manga wasu wasi a zuciyarta. Tun daga lokacin ta saka masa ido akan duk wani motsinsa a tattare da mijinta. Lokacin da likitan ya faɗa masa cewa aikin da aka yi masa ya yi kyau, sai jiran samun sauƙi, sai da gabansa ya faɗi. Wani iri yayi da fuskarsa duka akan idonta. Ba tantama bakin cikin samuwar sauƙin wanda yake matsayin ƙaninsa ta gani a tare da shi. Me hakan yake nufi? Bata kuma yarda ta bar su a ɗakin su kaɗai ba har washe gari da su da suka iso. Baffa ma akwai himma, da wurwuri ya iso da Umma. Keɓewa Munga ta yi da shi ta faɗa masa yadda suka yi da mai shara da abin da ta lura da shi. Zan bincika, ke dai ki mayar da hankali wurin kula da mijinki. Ita ce amsar da ya bata. A ɓangaren Jamalu kuwa, tun jiya ya kasa sukuni, yadda ya ga rana haka ya ga dare, idan bai runtsa ba ko kaɗan. Da safe a ranar da ya kamata su tafi Falgoran Daji, ya ce da Munawwara tafiya ba yau ba. Yadda take ganin hankalinsa a tashi, ita ma sai nata ya tashi. Kunu da ƙosan da aka kawo masa na karin kumallo ya zuba wa idanu ya kasa ci. Kamar daga sama sai ga samarin yaran gidan su biyu sun fito suna jajanta wa juna. Wai mai hannun da baya gajiya da alkhairi ya fada a gidansa, kansa ya tsage. Mahaifiyarsu tana ji ta dafa ƙirji, idanu a waje. Da yake an san shi a garin sosai, musamman saboda taimakonsa ga Hausawa, suna faɗa ta gane. Ba dai Alhaji Ibrahim Karam kuke nufi ba? A zabar Jamal ya miƙe lokacin da babban ɗan nata ya ce, wallahi shine Hajjaji, wai zamewa yi tun jiya da yamma. A labaran ƙarfe 9 aka yi magana da wannan yayin nasa mai ɗan tulu da takalma wari da wari. Jamalu ya fita daga gidan, ko kiran da Munawwara take yi masa bai iya tsayawa ya amsa ba. Hankalinsa in yayi dubu ya tashi, abin da ya ta gudu kenan dan baya raba ɗayan biyu. Ko menene ya sa kaninsa da sa hannun aure? Bai manta gargaɗin da ya yi masa ba irin zuwan da yake yi, inda ya ce masa duk ranar da ya bari Ibrahim ya san gaskiya to zai ba shi gawarsa. Wace irin masifar son kuɗi ke da Audi haka da ya zaɓi kwantatawa bayan Allah domin biyan bukatarsa? Gidan ya wuce kai tsaye saboda ba ɓoyayye ba ne ga masu taksi. Daga bakin gate aka sanar da shi sunan asibitin da aka kwantar da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ko ya sake neman taksi ya tafi. Kamar haɗin baki, yana isa ko ciki bai shiga ba Audi ya fito. Jikinsa ne ya hau tsama domin a yau ba da tsoro ya zo ba. Wuyansa ya cakuma iya ƙarfinsa, ya dinga naushinsa ta baki ta hanci. Mutane da security waɗanda banda na asibiti aka turo wasu musamman domin gadin Ibrahim Karam suka raba su da kyar. Masifa Jamali yake yi yana zagin Audi, a lokaci guda kuma yana haɗawa da magiyar kada ya kashe masa ɗan uwa. Wannan abu duka akan idon Ari. Saɓanin sauran mutane, tuni ya kusa gama gano me yake gudana. Ga dukkan alamu Audi na da hannu a kwanciyar Ibrahim a asibiti. Shine ya ba da umarnin a kai Jamala a saka yashi, zuwa yamma za su dawo shi da Audi. Bayan sun koma gefe yan ya saki murmushi da ya firgita Audin. Ashe kuma abin da muke zato ba haka ba ne. Idanu a waje, zuciya na dokawa, amma dan ƙarfin hali Audi ya haɗari ya ce, kada ka kuskura maganar nan ta fita, dan wallahi kai ma sai na ga bayan ka. Dariya Ari yayi, mai da bukar alkhairi ne ya kawo ni, sai dai kuma ina jiye maka domin komai daren dadewa gaskiya za ta yi hannunta. Ko ba a baki na ba wani zai ji. Ina da maganin matsalar ka, amma fa idan ka amince. Karantar yanayin Audi yayi kuma ya ƙara tabbatar da zarginsa cewa akwai gagarumin abin da yake ɓoyewa. Da yake akwai shi da kaifin harshe da dabara, ya nuna masa ya san komai, tare da yi masa tayin zuwa wurin wani da ake kira Oga. Audi ya san cewa in dai Ibrahim ba mutuwa yi ba, kashinsa ya gama bushewa. Ya amince suka tafi daga asibitin. Ari ne yake tuƙi, a zuciyarsa yana fatan Audi ne tsarin da Oga ya faɗa masa.
Shi da ya zo neman arziki ce masa yayi ba shi da wannan nasibin da neman na kansa har abada. Amma da sannu zai haɗu da wanda sunansa zai shura a ƙasar da duniya baki ɗaya. Kuma dole idan an ambaci wancan a ƙara da nasa. Domin shi Ari zai zama tamkar inuwar wancan ne. Haka kuwa aka yi, ya kai kuɗi wurin oga kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya san sirrinsa. Buƙatarsa za ta biya kamar yadda ogan ya faɗa masa. Sai dai abubuwan da zai ba da suna da yawa da girma. Na farko, za ka yanko ɓangaren hagu na zuciyar iyayenka da ransu fa, Audi ya ce a tsorace. To, ka san yadda za ka yi su zama gawa kafin nan da hudowar rana gobe. Ina kuma buƙatar kada ka wuce kwana 2 wurin kawowa. Ajiyar zuciya ya cike da tararrabin yadda zai yi. Daga nan oga ya ɗora masa da cewa idan an yi haka to har duniya ta naɗe ka zama ɗan uwan Ibrahim Karam, babu wanda ya ya ja da hakan. Abu na biyu, domin rufuwar sirrinka sai an binne mai rai. Ya yi ɗan jim kafin ya ce, mata su ne sirrin mazajensu, kai mata ka ce sirrinka, saboda haka shigarta ƙarƙashin ƙasa zai rufe bakin duk wani wanda ya sani yake son tada maganar. Kai daga lokacin duk abin da baka so a sani ba zai taɓa fita ba. Na ƙarshe kuwa, ka sani abin da kake nema yana tafe ne da tsananin tashin hankali da fargaba. Idan har kana son zama cikin natsuwa akan dukiya da rayuwar da ba taka ba, to sai an tada hankalin wani. Gwargwadon tashin hankalinsa a kullum, gwargwadon natsuwar ka kai ma. Bayan yin kasake na wucin gadi, Audi ya sake jan dogon numfashi. Kamar wa kenan? Tilan ɗanka, shi ma kashe shi za a yi? Ko ɗaya, mai share mana hawaye za ta zaɓi hanyar tayar masa da hankali dai. Tunanin irin hukuncin da za a yanke masa idan magana ta fito ya yi da tozarcin da zai biyo bayan wannan, ya miƙa hannunsa da oga yake jira. Kakkaifar wuƙa oga ya ɗora a tsakiyar hannun ya rufe shi, sannan ya janyo ta. Rintsa ido kawai Audi ya yi saboda azabar raɗaɗi, yayin da aka tara hannun nasa a tsakiyar wata ƙwarya jinin ya zuba a ciki. Ji kake tsit ɗakin kamar babu mutane, duk kuwa da cewa akwai sama da mutum 20, kowannensu sanye da bakin kyalle kaɗai. Sai da jinin ya ɗauko kafewa don kansa sannan oga ya kawo wani ƙoƙo ya kuma tara hannun. A kan idonsa jinin ya daina zuba sai rarrabewa da ya yi gida uku. Cikin wata irin muryar tsoratarwa oga yi masa bayanin ma'anar abin da suke gani. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai.